ko kuma makamantan haka. Ga an shiga da dama na musulunci wanda yana iya kasancewa a gurare na fara'a ko na ni'ima. Almuhim uwa, wannan shine mawdu'in da nake so in bayani akan shi. Wata wasiya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi wa wani mutum da ya zo magana na mashi wa'azi, sai wa wannan mutumin nasiya, ya mashi wasiya. Ta kuma wasiya shine ka umarci mutum da yin wani abu, umarni khasan, ka keɓance shi, ka umarce shi da ya yi wani abu ya kiyaye, ka mishi wata 'yan nasiha, ka ƙarfafa wannan nasiha da cewa wannan wasiya ce nake ma, ma'anar shi ko bayan na mutu ka tahi a ka tabbata kan haka. Wanda ana so duk wani shugaba da duk wani ma'aifi ya dinga tattara 'ya'yan shi, ko malami ko wani babban mutum dattijo, ya tattara na ƙasa da shi ya yi musu wasiya. Tsoron mafi alkhairin wasiyar da za a wa mutum kuma da babu kamar tsoron Allah. Ita ce wasiya ta mutanen farko da mutane na yanzu. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وإن aka ba su littafi kafin wannan al'umma, an musu wasiya su ji tsoron Allah, kuma wannan al'umma ma musu wasiya kan su ji tsoron Allah. To mafi alkhairin wasiyar da za a wa mutum shine ya ji tsoron Allah, ko kuma a mishi wasiya akan abin da zai haƙƙaƙa jin tsoron Allah. Da dama mutane aka ce aka waɗi kalma ta wasiya suna tunanin harkar kuɗi ce ko harkar gado. To wasiya nasiha mai tsada wanda kake so mutum ya tabbata a kan shi. Manzalar sun a gurare da dama yana wa sahabban shi wasiya. Kai gana ka san ne ba gado ba ne ba, kuɗi ba ne ba, wani abu ba ne ba.
Tabbas.
Inna ma ɗora mutum akan tarbiyya. To wani mutum, Abdullahi bin Abbas ke cewa wani mutum ya zo gurin manzo Allah, manzo Allah ya mishi wa'azi, sai ya mishi wasiya da cewa igtanim khamsan qabla khams, ka ribanci ababe guda biyar kafin ababe guda biyar su zo maka. Na farko, shababaka qabla haramika, ka ribanci samartakarka kafin tsufa ya zo maka. Na biyu, wasihatika qabla saqamika, ka ribanci lokacin lafiyarka kafin lokacin rashin lafiya zuwa. Na uku, wa ghinaka qabla faqrika, ka ribanci wadatarka, dukiyarka, lokacin da kake da arziki kafin lokacin talauci ya zo. Na da yake da suna na huɗu, wa faragaka qabla shughlika, a kuma ka ribanci da yake da suna lokacin wadata, lokacin dama da kake da kafin lokacin rishin dama ya zo ma. Wa hayatika qabla mautika, sannan kuma ka ribanci lokacin rayuwarka kafin lokacin mutuwa ta zo ma. Wannan su ne wasiya guda biyar wanda manzala su yawa wannan sahabin Abdullahi bin Abbas ya rawaito akan cewa manzala su ya mishi wasiyar ta hanyar wa'azi. To kenan wannan ababen guda biyar ana so mutum, kowane musulmi, ba iya wani mutumin da manzo Allah bai shiga mashi wasiya ba ba. In manzo Allah ya wa ɗaya daga cikin sahabbai wasiya, hasiya ce ta al'umma gaba ɗaya. Wa'annan ababen guda biyar ana so mutum ya ribance su kafin biyar ɗin da suke mamaye su su zo. Na farko, abu na farko, shababaka qabla haramika, ka ribanci lokacin samartakarka kafin lokacin tsufa ya zo. Yau da dama wallahi samari suna cutar da kansu, suna cutar da kansu. Mutum yana sarmai, babu nauyi a kan shi, yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa, ko me zai iya haka cewa ya fahimta, yana da dama, yana da lokaci, yana da dama da zai tashi a ibada ta Allah maɗaukin sarki, ya zamto cikin wanda Allah maɗaukin sarki zai da yake da suna zai sa su a ƙarƙashin inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwa. Shi ne wanda wa shabun nasha fi ibadatillah, ya tashi a cikin ibada ta Allah maɗaukin sarki. Amma mutum ya gafala, ya yi banza, Ba ya lura ba da abin da yake wajibi a kan shi da abin da yake ya dace ya kamata a kan shi.
Aikin bai da tsanani.
Ya yi sakaki, sai kuma daga baya mutum ya yi nadama bayan tsuha ya zo mishi. Idan lokacin samartaka ribanta shaki, bal ma ya zo yana daga cikin abin da ranar tashin kiyama sai an tambayi mutum kafin ya gushe. Manzara sun ke cewa la tazalu qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'alu an umrihi fima afna, wa an ilmihi fima fa'ala, wa an malihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa, wa an jismihi fima abla. Manzara sun ke cewa diddigen bawa bai ya gushewa na tashar kiyama, yani ba kai ba wata wata tun kayan ka farga na tashar kiyama ya ma wannan tambayoyi, tun kayan ka yi tunanin yin wani abu ba, kai tsaye ne wannan tambayoyin za su zo. Kana cikin wannan rikitarwa ta ranar tashar kiyama na kai tsaye za ma wannan tambayoyi. Wanda jarabawa tambaya ta yi tsanani a lokacin da me yake da suna kake cikin firgici, baka samu ba 'yan nutsuwa. Yau da a can na sami sana kana wata jaraba ta baka ko makamantan haka, ka je da gudu kana shisheka, kai tsaye a baka takarda, ina ji in tambayoyin suna tsanani su ma, ko kuma ilimin ma ya kasa zama ka samu kwanciyar hankali. Shi yasa aka shar'anta sallah saboda munajati ne za ka yi da Ubangiji ka, aka shar'anta ma ka tayi a nutse da sakina, kaka tayi kana shisheka fak fak fak. Azkar za ka yi ko kuma nishi za ka yi? To irin wannan tambaya ce za a ba kai tsaye, saboda lokacin lokaci ne an baka duk wani uzuri, duk wata dama ka samu, baka da wani uzuri da za a barka ma haka wuta ka ba da amsa, kuma amsar ka santa. Kowaye ya rayu a duniya ya san wannan amsar, daidai ne kai ko ba daidai ne kai, kai tsaye za ka ba da amsa don a ƙara tabbatar ma da hujja. Na farko, wani hadisin da Imam Bukhari to na farko za a tambaye shi an umrihi fi ma afna, rayuwar shi a cikin me ya tayyar da ita. Shin a rayuwarka da kai ka ta yadda ita a bauta Allah, ko kuma ka ta yadda ita a shedanci, ka ta yadda ita a neman ilimi, ko ka ta yadda ita a bibiyan mawaƙa da yan fina da sauransu? Har wani za a ga wai a cikin film da ke koyon yadda ake sallah, yadda ake tahiyya ko makamanta haka. Musiba ta kai musiba. Wani kuma wai a waƙa ne zai koyi tahiyya da kuma mawaƙi ta ya da Allah ke. Wani kuma a waƙa ne zai ɗauki aƙida shi, ina Allah yake, ana kaɗe-kaɗe, ana raye da sauransu. Da kuma musiba. Kenan rayuwarka za a tambaye ka a cikin me ka tahiyar da ita, ibada ta Allah, ko kuma akan zaman banza, zaman fada, zaman shaye-shaye, zaman shan wiwi ko taba ko sigari ko makamanta ka wani sama tambaya, kuma kowa ya ba da amsa kan haka. Allah ke. Shi yasa rayuwa ɗan adam ana so rayuwar shi ta yadda ita gabaki ɗaya a ibada. Allah wa ke sarki ke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta wa Ubangijinka har sai mutuwa ta zo. Ka dawwama a ibada har mutuwa ta zo ma. Dukkan rayuwar ka ake so ta dawwama a ibada. Allah ma ke sarki ke cewa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Domin ibada an halicce ka dalilin ta. Ya haka ake so rayuwarka gabaki ɗaya ta tayi akan ibada, biyayya ga Allah madaukakin sarki. Tambaya ta farko, rayuwarka a cikin me ka lalata ta, ka tafiyar da ita? Shin a cikin biyayya ga Allah madaukakin sarki ko sabawa Allah? Wa an ilmihi fi ma fa'ala. Za a tambayi bawa tambaya ta biyu kenan, an ilmihi fi ma fa'ala, ilimin shi me ya aikata shi. To wannan ma game da wanda ya karatu, to wanda bai makaratu ba, jahili, wanda bai karanci shari'a ba, wanda bai makaratu na addini, shi tambayar shi za a yi akan lokacin shi me yasa bai makaratu, ko kuma za a tambaye shi akan ilimi? Shi jahili ne, bai da ilimi, bai san addini ba. To wannan ka rasa ma wace irin tambaya za a yi, dan a gaya ma shi wannan ba kowa ba ne ba. A nan gurin babu ma wannan tambaya. Da wa dama wuta jahannama an yi ta ne dan jahilai, ba jahilai ba na al'amurka na duniya, jahilai na al'amurka na shari'a. Kana yin ibada baka san yadda take ba, baka san yadda ake yin ta ba, kawai dungun dungun kake yi.
Wallahi wanda irin wa'annan mutane ne an tanade wutar jahannama da su. Ba ruwanka mu'amala wajen neman kuɗi, babu ruwa ya ce ya ki halak ya ki haram daidai ne. Tsayayye wanda yake koyar da ilimi ko da malami ɗaya ne, jahili bai da uzuri a wannan garin. To a da magarin yani a titi ɗaya, saboda a rayuwa ta Makka malami ɗaya aka samu tsayayye ba da lokaci yana koyarwa, ba musu ba uzuri da jahilci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Madina malami ɗaya aka samu shine ya tsaya ya ba. Wallahi ka san da cewa in ka mutu kai babu ma tambayar wai ilimin da ka samu me ka aikata da shi. Wallahi wata jahannama ce mu kuma mutumin da yake jahili, don wanda yake jahili duk ibadar da yake ya gina ta ne akan jahilci. Kaga akwai matsala. Wallahi dole ne a mai da hankali a karatu, dole ne a karanci addinin musulunci. Duk mutumin da ya yarda ya zauna a jahili, kamar ya yarda ya zauna ne a ɗan wutar jahannama. Allah ke shi yasa za a wallahi abin da yake afkuwa yake afki a ƙasa, wallahi za ka yi wannan musiba ce ba kama ba. Yaushe za ka samu damar yin karatu ka fahimci addini? Wallahi ya kamata kowa ya waƙa shi wa'azi. Wallahi dole in karanci addini. Da dama za ga mutane wai in matsala ta faru a gare su, wai a lokacin ne ake so a san hukuncin shari'a. Shi ma kuma galiba in kaga ya zo ya tambayi malam, maslaha gare shi. Su kalma uku ce zo ya yi saki, an samu matsala, uba ya ce ba ta koma, to ya zo gurin malam, maslaha ce yake buƙata. Ka a je a samu matsala, amma in dai babu matsala kawai ba ruwan shi. Wallahi da akwai matsala, wallahi da akwai matsala. In mutum ya san wannan abun matsala ce, to ya gauga ya gyara. In bai san wannan abun matsala ce, to wallahi matsala ce. Rishin ilimi na shari'a wallahi matsala ce. Ba a ce ba ka zama malami, ka san abin da yake wajibi ne a kanka, abin da yake farko aini ne a kanka, tilas ɗin rayuwa ne a kanka. Duk malaman da suka yi rubutu la akan fiqh ne ko akan aqida suna ishara kan cewa dole ne ka yi karatu, dole ka san abin da yake tilashin ka ne na aqida ne. Ya za ka tambayi mutum ta hanyar ina ya neme ta, babu riba, babu haram, babu algushi, babu cutar. Lafiyar da Allah baka ta ganga jiki, za ta tambaye ka akan me ka tahiyar da ita. Shi yasa ya tabbata duk mutumin da yake kiyaye a hadisi, duk wanda yake kiyaye da yake suna salatul awabi, salatul duha, sallah ta wallaha, sallah ta hantsin rana, duk mutumin da yake kiyaye ta raka'a biyu, raka'a huɗu, abin da ya sara zuwa 10, ba ta ƙara kan 10, kuma da yake suna shafa'i ne za a yi ta. Duk mutumin da yake kiyaye ya sarke haƙƙi na gangan jikin wannan. In an ma tambaya zai kasance ka sarke wannan haƙƙi, ka dinga kiyaye ita kaɗai ta yi. Mumuni tsura ta kiyama. Shi yasa daga cikin wasu malaman za a haɗa shekara 40 sun shiga neman ilimi ko sun zama zakaru na ɓangaren ilimi. Ibn Hazm yana babban shi ya shiga neman ilimin fiqh. Gashi yanzu duniya tun da aka yi Ibn Hazm har zuwa yanzu littattafai na fiqh dole ya faɗe shi, sai dai in ba a yi magana akan fiqh muqarrar ba a faɗi ba a ranar mamaje. Lokacin da kake da lafiya, wallahi ba san ba zuwa gaba da Allah rashin lafiya ta zo wanda ba ka dinga zuwa ba sallar jami'a. Zuwa nan gaba rashin lafiya ta zo ta samu kwakwalwarka wanda ba ka samu damar yin karatu ba ko ilimi ko ka riƙe wani abu. Duka musamman da zai iya zo ma na rashin lafiya, ka ribaci lokaci na lafiyarka. Sannan kuma in mutum Allah ya bashi dukiya, ya baka wadata, ka yi ƙoƙari ka yi aiki na ƙwarai da wannan dukiyar kafin talauci ya zo ma. In talauci ya zo ma, shi ke na ma tsaya. Allah ke shi ne ghinaka qabla faqrika. Sannan kuma wadata, lokacin wadata wanda yana masaluwa akan abu na farko shine lokacin samartakarka, lokacin da kake da wadata. Bal ma malamai suna wa ɗalibin ilimi nasiha, suna cewa ta'allamul ilma qabla an tasudu, ku nemi ilimi kafin ku zamto shugabanni, kahin nauyi mas'uliya ta hau kanka ka nemi ilimi, kahin ka yi aure ka dage ka mai da hankali akan neman ilimi, kafin ka zamto malami wanda zai hau mambari ya waye ka dage ka nemi ilimi, saboda ka zama malami wa fursa ta neman ilimi wa kaɗan cewa.
Wallahi da ka ɗora kanka wannan riga ta malanta, fursa ta neman ilimi, wallahi kaɗan ce, kaɗan ce jiddan. Saboda ɗan adam yana da inadi da kibriya a ɗabi'ar shi, duk da cewa haramun ne a kan shi, to kaɗan ne wallahi. Kahin mas'uliya, nauyin 'ya'ya su zo ma, ka dage ka nemi ilimi. Kahin na aran maji da kayan miya da wani waye da bakan leda ya zo, wallahi ka dage ka nemi ilimi. Da sabon da in gani wani mutum, wallahi ya dage mai da hankali akan neman ilimi. Ka aje musamman yanzu, wallahi matasa wayanda ba su yi ba aure da ya min bincika abin da ya baya, wallahi yanzu 'yan mata ne ake yayewa masu karatu. Wallahi 'yan mata ne ake yayewa masu karatu. Yau mata ka taga kai kungume man jahili ne, wallahi a samu matsala. Mu ga mutum ya yi aure da baya karatu, baya zuwa majalisi da ilimi, bayan aure yana wama da bagadadiya da sauransu. Tun yanzu ka dage, Allah ke Allah taimaka. Sai kuma haka mutum ya rubuci rayuwar shi kafin mutuwa. Wannan ita ce babbar nasiha. Rayuwar ka baki ɗaya, mutuwa a kowane lokaci tana iya zuwa mutum. Ɗan jariri daga fitowar shi daga cikin mahaifiyar shi ya rasu, wani ma a cikin mahaifiyar ya rasu, wani bai balaga ba ya rasu, wani bayan balaga, wani ya kai manzalin aure ya rasu. Allah ke Allah taimaka. Wani shi abin da ya tsara garin da ya tsara akan wannan mawdu'i na wasiya ta manzon sama akan ribauta ababen nan guda biyar kafin ababen biyar su tunkari mutum. Insha Allah abin da ya faɗi.